Banda wannan physical exercise ɗin da muka ce kan sallah tana yi, sannan kuma uba uba ka zo kana karatun Qur'ani. Gashi kuma yanda Qur'ani ke karatun yake ƙara lafiya. Ga yanda tajwid ɗin yanda yake ƙarawa, zaka zo kana ja, kana wannan, kana wannan, kai baka sani ba. Wayannan muscles ɗin da suke wajen 43 a fuskarka suna da hanyoyin jini daban-daban, suna da hanyoyin jijiyoyi daban-daban, kana musu atisaye. Musamman za ku ce "Oh, Allah, yeah." A'a. Malamai suna karatun nan sai in je ina kallon su, sai in dinga cewa "Ai okay, ashe wannan maƙogwaron yana samun atisaye." Saboda haka sai ka ji muryar malam ras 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 ras. Shekaru na tafiya, murya tana nan kamar ta yaro. Jini yana ƙara gudana. Domin hanyoyin jinin suka yi wannan aka ja, aka ja, ana jan wannan, ana gunna, ana wannan, ana wannan, ana wannan, ana hanyoyin jini sai su buɗe, sai a samu ƙarin jini ga fuska, sai a ga fuskar malam tana annuri.
Tana shani, tana alluri.
Tana shi. To wannan tajwidi ne. Akwai abubuwan da yawa da suke kawo shining ɗin annurin fuskar musulmi. Amma karatun Ƙur'ani yana gyara murya, yana ba da breathing exercise. Bana a Hindu, a yoga akwai abin da muke kira shi breathing exercise. Breathing exercise da muka jarrabi shi, muka duba yoga ɓangare guda, muka duba wannan, sai muka ce ai sallah is super yoga. Kuma ko ina za mu iya ba da hujjojinmu kamar yadda muka riga muka rubuta a littafi. Ka gane ko? Saboda haka in ka tsaya kana a lokacin da kake sallah kake jan aya Qur'ani ɗin nan, kana buɗe ƙirjinka, ƙirjinka yana samun iska, yana cika da iskar oxygen. Oxygen ɗin tana narkewa tana shiga jikinka, kana fitar da carbon dioxide, kana breathing exercise ne, amma kai baka san abin da kake yi ba.